Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha, kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna like domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
'Yan bindiga sun kai hari ga jerin motocin Gwamna William Obiano na Anambra tare da tsare su na tsawon awa ɗaya. Ana zargin ƙungiyar 'yan aware ta Biafra ta IPOB da kai harin a lokacin da suka tarwatsa taron kamfe da jam'iyyar APC ta shirya a makarantar sakandare ta Otada da ke ƙaramar hukumar Ihiala yau Talata. Kamar yadda wani mazaunin garin ya shaidawa manema labarai, ayarin gwamnan ya shafe awa ɗaya hannun IPOB kuma an riƙa jin harbe-harbe a lokacin da suke tsare da tawagar. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar Anambra, DSP Tochukwu Ikenga, ya tabbatar da cewa an kai hari a ƙaramar hukumar Ihiala. A sanarwar da jami'in ya fitar, ya ce rundunarsu ta daƙile harin da aka kai a Otada, inda ta ƙwato makamai da motoci a hannun maharan. A martanin da gwamnati ta mayar ta hannun kwamishinan yaɗa labarai Sidow Odenuba, ta ce jami'an tsaro sun yi namijin ƙoƙari wurin daƙile harin bayan musayar wuta da maharan. Matawalle ya ƙalubalanci shugabannin siyasar Zamfara su fito su rantse da ba su da alaƙa da 'yan bindiga. Gwamnan jihar Zamfara, Bello Matawalle, ya ƙalubalanci shugabannin siyasa a jiharsa su fito su rantse cewa ba su da hannu a matsalar tsaron jihar. Gwamnan, wanda ya sa kwamishinoninsa har shan rantsuwa da Allah da Alƙur'ani, ya ce ya yi ne saboda 'yan adawa da ke zargin cewa akwai jami'an gwamnati da ke da hannu da matsalar tsaro da ke fama da ita a jihar. Ya ce ya rantse kuma ya sa ma'aikatan gwamnatinsa yin rantsuwa, don haka kuma yake ƙalubalantar 'yan adawa su fito su rantse. Idan ka san ba ka da hannu da harkar ta'addanci, to ka fito ka rantse, ka wanke kanka ga al'umma, inji Matawalle. Rantsuwar da kwamishinonin Matawalle suka yi rungume da Alƙur'ani ta ƙunshi cewa: Bismillahillazi la ilaha illa huwa. Na rantse da Allah cewa ban taɓa shiga sha'anin ta'addanci ba a jihar Zamfara, ko kuma na yi amfani da wata dama da Allah ya bani domin in nuna jin daɗi ana kashe al'umma ko salwantar da dukiyarsu. Haka kuma ban taɓa jin daɗin aikin ta'addanci da ke gudana a cikin jihar nan ko kuma a wajenta ba. Idan ina da hannu a cikin ta'addanci, kar Allah ya bani lamuni ko da na daƙiƙa ɗaya ne. Haka kuma ba zan yi amfani da muƙamina ba domin taimakawa wajen aikin ta'addanci ko salwantar da dukiyar jama'a. Idan na yi haka, kar Allah ya bani abin da nake nema duniya da lahira. Wannan shi ne rantsuwar da Gwamna Matawalle ya sa kwamishinoninsa suka yi.
Labaran duniya na zuwa muku ne daga Gimbiya Arewa 24. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha, kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna like domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.